Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yanda Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, ya ci nasarar lashe zaɓen jihar Kano, inda ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna tazarar ƙuri'a kusan 129,000. Ba shakka wannan ba ƙaramar tazara ba ce ba. Kamar yadda hukumar INEC a safiyar yau ta sanar da hukuncin zaɓen bayan jinkiri da aka samu, hukumar ta ɗaga wato sanar da sakamakon zaɓen jihohin wato a jiya, wato inda ta ce a saurare ta zuwa awa 2:30, wanda ya tashi ta sanar da wannan hukunci ne wajen ƙarfe 3 na dare, inda aka yi jira har zuwa 5:30 na ainihin asuba, sannan wato hukumar ta sanar da sauran wato ko sakamako na ƙarshe na zaɓen gwamnoni ɗin. Zaɓen gwamnatin jihar Kano yana ɗaya daga cikin manyan zaɓuɓɓuka da suka ji hankali, kamar da zaɓen jihar Kaduna, Taraba, Adamawa suka ji hankali saboda wasu dalilai. Kamar da manyan magana akan dalilan a cikin wani shiri na musamman da muka gabatar. To hukumar zaɓen ta sanar da cewa Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen wato jihar Kano da ƙuri'a 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna ya sami ƙuri'a 890,705. Haka kenan an ba wa Gawuna tazarar ƙuri'a kusan 129,000. Ƙuri'a ce mai girman gaske Abba Gida Gida ya bai wa ainihin Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan nasara ce daga Allah Subhanahu wataala da kuma jajircewar al'ummar jihar Kano waɗanda suka nuna ƙauna ga shi wannan bawan Allah. Ya fito takarar gwamna shekara ta 2019. A wannan lokacin matasa maza da mata sun ainihin yi cincirundo domin zaɓen wannan bawan Allah. Sai dai ƙarshe dai hukumar INEC ta sanar da cewa ainihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, shi ne lashe zaɓen karo na biyu a shekara ta 2019, inda hankali ya tashi, al'umma suka shiga damuwa. Wannan bawan Allah ya na cikin mutanen da a wannan lokaci na ga ƙarfin halinsa, ya ɗauki abin da sauƙi, bai tashi hankalinsa ba, saɓanin wasu da in aka ce su suka ci zaɓe ko kuma yanayi ya nuna kamar su suka ci, sai kaga sun faɗa cikin wani mawuyacin hali. To yanzu Bahaushe na cewa mahaƙurci mawadaci. Ƙarshe dai yanzu hukumar INEC ta sanar da cewa shi ɗin shine ya lashe zaɓen jihar Kano. Da farko muna taya Abba Kabir Yusuf Lashe wannan zaɓe.
murnar lashe wannan zaɓe.
Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya sa ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano, ya kuma ɗora a inda bai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya wajen ayyukan alkhairi ga addini. Tabbas al'ummar jihar Kano sun nuna wannan bawan Allah ƙauna kamar da suka nuna masa ƙauna a wancan lokacin. Tun daga zaɓen shugaban ƙasa, yanda NNPP ta kawo ƙuri'u masu yawa, ake hasashen cewa tabbas su ɗin su za su lashe zaɓen jihar Kano. A nan zan so in yi magana akan sababban da suka sa Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe, domin komai yana da sababi. Kuma tun daga shekara ta 2019 zuwa yanzu sababban cin nasara suna tare da Abba Kabir Yusuf. Daga cikin sababban akwai ra'ayin riƙau na wasu daga cikin 'yan jihar Kano, musamman matasa, na son su ga cewa ɗan cikin birni ya zo ya mulke su. Tun da kan Kwankwaso, inda ya shekaru 8 ɗinsa ya tafi, ainihin wato ya shekara 4n farko, shekaru ya karɓa, ya dawo ya ƙara maimaitawa ya tafi, Ganduje ya zo, duka da Kwankwason da Gandujen gaba ɗaya zamu ga cewa ba 'yan cikin birni ba ne. Ganduje ya zo daga ƙaramar hukumar wato Tofa, shi kuma Kwankwaso daga ƙaramar hukumar Madobi. Yayin da shi kuma Abba Kabir Yusuf ɗan cikin birni ne, haifaffen ƙaramar hukumar Gwale ne. An haifi Abba Kabir Yusuf a 1963. 1963 yana da kimanin shekaru 60 cif cif kenan a duniya. Kenan Abba Kabir Yusuf shi ma shekaru sun ɗan ɗaga kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin sababba, kasancewar ɗan shi ɗan cikin birni ne, yana daga cikin sababban da suka bashi nasara a wannan zaɓen. Daga cikin sababban da suka bashi nasara, shi matashi ne. Matashi ne, domin suna cewa mulkin tsofaffi, wasu suna faɗin haka. Ya kyauta a ce matasa sun mulke mu. Wannan yana ɗaya daga dalilan da suka sa Sha'aban Sharaɗa ya samu magoyan baya da yawan gaske, har ta kai ga ya yaɗu, ya samu mabiya birjik tare da ƙarancin shekarunsa. To Abba Kabir Yusuf, tare da ya girma Sha'aban Sharaɗa, ya kai kimanin shekaru 60, ya fita daga shekarun yarinta ko shekarun matasa, to amma kuma ya fara kaiwa shekarun girma ɗin, ya kai shekarun tsufa ɗin, amma dai bai zama tsohon ba. To wannan yana ɗaya daga cikin sabba, musamman Allah ya bashi jiki, ƙaramin jiki, ba irin mai tsayi ne da faɗin jiki da ƙiba da sauransu ba. A yanayinsa wasu ma ba za su san yana da wato ko ya kai shekara 60 ɗin a duniya ba. To wannan ya sa matasa da dama suna ganin nasu ne, ga namu ya samu, suna masa kallon wato ko matashi tare da cewa babban mutum ne. Wannan yana ɗaya daga cikin sababban da suka bashi nasara a wannan zaɓe.
A sababi na uku daga cikin sababban da suka ba Abba Kabir Yusuf nasara, ɗimbin jama'ar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya bashi mabiya da yawan gaske masu matuƙar ƙaunarsa da yi masa biyayya. 'Yan Kwankwasiya mutane ne da suke yi ba don abin da za a ba su ba. Suna yi ne da gaske, suna yin ta ainihin wato ko Kwankwaso ɗin ne. To wato cincirin dan 'yan Kwankwasiya waɗanda suke masa biyayya, 'yan gani kashenin Kwankwaso, sun taimaka ƙwarai wajen kasancewar shi ɗin wato Abba Kabir Yusuf na ɗaya dai siriki ne a wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na biyu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwason shine ya tsayar da shi a cikin jam'iyyarsa ta NPP. Duk NNPP duk inda suke ko a ina ne, suna PDP suna tare, suka dawo nan duka suna tare. To wannan ma na ɗaya daga cikin sababin da suka ba Abba Kabir Yusuf nasara. Sannan lokacin da aka zo aka tattaro zaɓen ƙananan hukumomi aka tura hukumar INEC, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi da tawagarsa sun tare a ƙofar ofishin hukumar INEC, inda a nan suka kwana hatta sallar asuba a nan suka yi. Inda aka saka wasu hotuna aka ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin a cikin sau bayan kammala sallar asuba, fuskar sa a cikin wani yanayi na cewa yana zaƙe da ya ji wani sakamako, babu wata fara'a tattare da shi, kamar yadda kuma za a ce babu baƙin ciki tattare da shi. Kawai abin da yake buƙata shine ya ji an masa adalci, an sanar da abin da yake da yaƙinin al'ummarsa ta samu. Waɗannan su ne hotunan kamar yadda suka yawo a shafukan sada zumunta. To wannan jajircewa ita ma ta ba wa Abba Kabir Yusuf nasara.
Mu je, mu je. Mu dan je. Kula da wannan.
Sababi na huɗu daga cikin sababban da suka ba Abba Kabir Yusuf nasara shine gajiyar wasu daga cikin al'ummar jihar Kano da mulkin jam'iyyar APC. Shekaru 8 Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana mulki a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Kano. To mutane suna da wannan ɗabi'a ɗin, idan jam'iyya ta daɗe tana mulki sukan so su kawo canji. Sababi na biyar daga cikin sababban da suka bashi nasara, saɓani da rikici da suka faru tsakanin gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu daga cikin 'yan masu sana'ar adaidaita sahu, masu sana'ar keke napep, wanda suna da yawan gaske, saboda wato suna cewa sun fuskanci tsawwalawa daga hukumar Karota ko ainihin wato haraji da ake yawan samu su da dai wasu tsaraba-tsaraba da abubuwa da yawa waɗanda su ɗin suke ganin an tsawwala musu a cikin wannan gwamnatin. Haka 'yan kasuwa na kantin Kwari da sauransu, duka waɗannan su ma sun taka rawar gani wajen zaɓen Abba Kabir Yusuf. Yana ɗaya sababi na biyar daga cikin sababban da suka ainihin bawa Abba Kabir Yusuf nasara shine wato ko mabiyan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. A kwanakin baya wani matashi ya fito ya yi barin baki ya faɗi wata magana inda yake cewa ainihin sun yi a yarjejeniya da Abba Kabir Yusuf cewa daga zarar ya ci zaɓe daga gidan gwamnati za su wuce a fito da Abdul Jabbar. Inda shi Abba Kabir bai magana ba da kansa, amma mabiya da yawa sun fito sun soki wannan magana, sun yi Allah da ita, inda sanarwa ta fito daga wajen su Kwankwasa ɗin cewa waccan magana ba ta da alaƙa da su. Daga baya suka ce ba yanda za a yi wani ya taɓa addini kuma a ce su ɗin suna girmama addini su zama sanadin kuɓutar wani wanda ya yi wa addini karayin tsaye. To amma duk da haka, me yasa mabiya Abdul Jabbar ɗin har izuwa yanzu, domin kawo yanzu in ka duba a shafukan sada zumunta kamar da nan na samu ku wannan hoton, za ku ga suna nuna murnar su da farin cikin su ga cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci zaɓe tare da haɗa hotonsa da Abdul Jabbar. Wala Allah hakan yana da alaƙa da ziyarce-ziyarcen da shi Abba Kabir ɗin ya kai wa Abdul Jabbar a masallacinsa tun lokacin ba a ɗaure shi ba. Wanda kuma wannan ɗabi'a ce ta 'yan siyasa. Ba ma ke ɗan siyasa yau a coci, yau ka gan shi a masallaci, gobe ka gan shi a coci. Wanda kake matuƙar ƙauna za ka gansa tare da shi, gobe kuma ka gansa da wanda kake matuƙar ƙi. Shi yasa zamu ga lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je Iran, daidai lokacin nan 'yan Shi'a suna ta murna, suna ma suka daga cikin Ahlus suna cewa zai je tallafa Shi'a ne ko zai karɓo kwangilar Shi'a. Bai jima da zuwa Iran ba, wanda siyasar duniya ce ta kai shi Iran, fitinan nan ta 'yan Shi'a ta faru a Kaduna, wanda hakan ya haifi ga yin wannan kisan gilla da ake cewa ranar Husainiya, wanda hakan ya karyata abin da ake zato cewa ya je kula alaka da Shi'a ne. To nan shi ma ziyartar Abba Kabir Yusuf ga Abdul Jabbar ziyara ce kawai ta 'yan siyasa zuwa ga wasu mutane da suke da mabiya. Yana neman mabiya, dole zai kai ziyara nan ya kai can. Saboda haka tuhumar cewa akwai haɗin baki tsakaninsa da Abdul Jabbar, tunda har 'yan Kwankwasiya suka karyata, magana ce da bata da tabbas. To amma duk da haka 'yan mabiya Abdul Jabbar suna da hope akan cewa Abdul Jabbar din zai kuɓuta saboda an samu canjin gwamnati. Ko da ku a ce babu wani jita-jita da ya fito na cewa akwai wata alaƙa tsakanin Abba Kabir Yusuf din da Abdul Jabbar, ko da babu wannan, to amma kasancewar waccan gwamnatin za ta kau, wata sabuwa ce, za su so a ce wannan sabuwar gwamnatin ta cika musu burinsu na kuɓutar da Abdul Jabbar din. Sai dai abin da nake faɗi, wannan kes ɗin Abdul Jabbar yanzu ya bar gwamnatin jihar Kano.
Ya bar ainihin gwamnatin jiha ya tafi gwamnatin tarayya. Kes ne da ya bar kotun jiha ya tafi kotun ainihin wato ko gwamnatin tarayya gabaki ɗaya. Saboda haka kes ɗin Abdul Jabbar kes ne da ya saba wa dokar ƙasa cikin wasu kalamai da ya faɗa wanda za su iya tada hargitsi a cikin ƙasa, wata fitina ta addini. Wani ya zo dan shi ya zama gwamna ce zai kuɓutar da shi, abu ne mai matuƙar wahala. Shi kuma Abba Kabir Yusuf da yanzu aka sanar ya ci zaɓe, ba zai so a ce iya shekara 4 kaɗai ba, zai so a ce ya shekaru 8. Kuma in ya shekaru 8 ɗin, zai so a ce ya sake ɗora wani wanda yake jam'iyyar su ne ya ci gaba da mulki. Bayan da za a iya ɓata siyasa sai abin da al'ummar jihar Kano za su tuhume shi da ƙarancin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A to waɗannan takaitattun sababba ne daga cikin sababban da suka ba wa Abba Kabir Yusuf nasara, wanda daga cikinsu akwai wato ruguzau da sayar da filaye da mutane talakawa na gari suke ta maganganu a kai. To amma idan muka duba abin da kyau, za mu ga cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnati ce da take da dattako, gwamnati ce da ta aiki tukuru, domin magana ta gaskiya, a tarihin Kano ba taɓa yin gwamnan da ya gina Kano ya mata aiki irin Ganduje ba. Ganduje ya hidimtawa al'ummar jihar Kano, ya raya birni, ya ainihin hidimtawa al'ummar jihar Kano iya bakin ƙoƙari. Domin da a ce waɗanda suka mutu kafin zuwan gwamnatin Ganduje za su dawo a wannan lokacin su ga yadda Kano ta zama birni saboda aikace-aikacensa, to ba shakka za su jinjina Ganduje akan wannan ƙoƙarin. Sannan ya yi hidimtawa addini gwargwadon iyawarsa wajen musuluntar da maguzawa, wajen ƙarawa Hizba ƙarfi tare da ɗaurewa Hizba gindanta biyu gurare na iskanci daidai iyawarta, wanda muna sa rai shi kansa wannan idan ya zo abin da zai yi kenan. To magana ta gaskiya, ba abin da za mu faɗi akan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai alkhairi. Duk abubuwan da ake yi na tuhuma-tuhuma akan wannan gwamnatin, ma iya alakanta abin da cewa halin al'ummar mu ne, ba wanda zai mulki ba su zage shi ba. Shi ma Abba Kabir Yusuf da ya ce yanzu, muna fata Allah ya bashi ikon yin daidai. Sannan Allah ya kare shi daga harshen masu zagi, domin ina jin tsoron masu yaban da waɗanda suke rali a garin, daga cikin su wasu watakila su zo su yi zagi, saboda mutane har gobe ba sa gane sunnan mulki. Sunnar mulki ya ci karo da abin da mutane suke so na a yi musu abin da suke so 100%. Dole ne mulki za a yi wa wani abin da yake so, wani kuma a bata da shi. Shi yasa za mu ga cewa wasu sun yi rali, wani ya ci shugaban ƙasa, da ya zo zama shugaban ƙasa ya kawo abin da ya zama sanadiyar karewar sana'arsu. To kaga kenan kai abin da ake nema a wajenka kawai ka roki Allah subhanahu wataala ya baka nagari ɗaya kenan. Na biyu, wanda ya ci Allah ya sa ya zama alkhairi a gare ka. Amma izgili ga wanda ya faɗi tare da ɗaukar wanda ya ci kamar wani ba annabi, ba naka ba ne. To saboda haka muna nuna farin ciki sosai da nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu. Zan so in cike da wani takaitaccen bidiyo wanda mahaifiyarsa ta ainihin nuna ƙarfin tawakkalinta a fili, ta nuna cewa wanda ya ci Allah Ubangiji ya bashi, tana mai kira ga matasa da su kwantar da hankali, kada a yi tashin hankali. Ƙarshe sai gashi Allah ya ba wa ɗanta daidai da yadda ta yi tawakkali. Dama aljaza'u min jinsil amal.
To, wane fata kike da shi ga wannan zaɓe da ake yi?
Ina roƙon Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya kiyaye dukkan abin da ba a Allah ya saukar mana da alheri a ƙasar mu da jihar mu. Kuma ina fata wanda Allah ya ba, Allah ya danka masa hannunsa. Allah ya ba shi ikon riƙe. Albarkar Sayyidina Rasulullah. Kuma ina godiya ga dukkanin jama'a na ko'ina da ƙasa da jiha da nan wajen zaɓe, ƙoƙarin da suke, Allah ya muku albarka da kowa da jama'ar Kano.
Wane kira kike da shi ga jama'ar Kano game da batun zaman lafiya bayan sanar da sakamakon zaɓe?
Ina fata Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ba da zaman lafiya. Kar a yadda a ɗaga hankali a cuci al'umma annabi. Allah wanda yake zai ci, Allah ya bashi zai samu, ko da rigima ko babu, Allah zai bayar. Amma ina fata Allah ya sa mutan Kano su ci gaba da kwanciyar hankali da natsuwan nan da suke yi, kuma muna gode musu. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gaba lafiya. Alfarmar Sayyidina Rasulullah.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gode.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Ya Allah, ka yi riko da hannun wannan bawan Allah, ka bashi ikon yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.